Muminai, ku zo mu taya Zara jaje. An kashe Husaini, gashi can Sahara. Hussein. Muminai, ku zo mu taya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ولا عدوان إلا على الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائه. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna taya al'ummar musulmi da baki ɗaya jaje na wannan musiba da ta samu iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na kisan gilla da ta'addanci da keta alfarma da aka yi wa iyalan manzon Allah a filin Karbala. A yau maudu'in da za mu tattauna shine menene dalilin fitar Imam Hussein alaihi salam, ma'ana wannan saura ta Imam Hussein alaihi salam, menene ya haifar da ita? Imam Hussein alaihi salam, kafin mu san menene ya ainihin sa shi ya fita domin yin wannan bore, domin nemo ainihin haƙiƙanin 'yancin musulunci, to yana da kyau mu san shi wane ne shi da matsayin shi, sannan mu san cancantar da ta ainihin sanya shi ya yi wannan saura. Imam Hussein alaihi salam ɗaya ne daga cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Al-Hasan wal Husain imamani qama wa qa'ada. Imam Hassan da Imam Husaini imamai ne, shugabanni ne, jagorori ne, sun miƙe, ma'ana sun tsayu da mulki a hannunsu ko ba su tsayu da mulki ba, su jagorori ne. Saboda haka akwai wannan mas'uliyyar ta kiyaye addini a kansu. Sannan yana cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inni tarikum fikum athqalain kitab Allah wa itrati ahli baiti. Na bar muku nauyaya guda biyu a cikin ku, littafin Allah da kuma iyalan gidana. Wannan hadisi ne ingantacce wanda ya zo a cikin dukkanin littattafan sahih sitta idan an cire shi Bukhari ɗin. Saboda haka daga nan za mu ga cewa kenan Imam Hussein alaihi salam yana da wani nauyi, yana da wata mas'uliyya da manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dora a kan shi, cewa duk lokacin da ya ga ana niyyar karkatar da addini zuwa ga wani matafiya, to ya tsayu domin tabbatar da cewa shi wannan addinin ba a karkatar da shi zuwa ga abin da ba shi ne asalin shi ba. Kuma wannan za mu iya ainihin riskar shi a cikin shi zancen Imam Hussein alaihi salam, inda yake cewa ayyuhan nas, inna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man ra'a minkum sultanan ja'iran, duk wanda ya ga wani shugaba zalimi, mustahillan li haramillah, wanda ya halalta ainihin haramun din Allah, ma'ana ya keta dokokin Allah madaukakin sarki, na kisan li ahdillah, wanda ya warware alkawarin Allah, mukhalifan li sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya amalu fi ibadillahi bil ithmi wal udwan, kuma sannan wannan shugaba azzalumi yana aiki a cikin bayan Allah ta hanyar sabo da danniya da take haƙi da zalunci, falam yughayyir alaihi bi fi'lin wala qawlin, kuma sannan wannan mutumin ya ga wannan shugaba azzalumi yana wannan Zalunci, yana keta alfarman dokokin Allah madaukakin sarki, amma bai canza masa ba ta hanyar aiki ko ta hanyar magana, kana haqqan ala Allah an yudkhilahu madkhalahu. To haƙƙi ne akan Allah madaukakin sarki ya shigar da shi mashigar shi. Ma'ana haƙƙi ne Allah madaukakin sarki ya ɗauki mataki akan wannan mutum. Ma'ana mujarradin kaga wani shugaba azzalimi yana keta dokokin Allah, yana zalunci da danniya, kuma sannan shiru ya kasance ita ce ansa da zaka ba da, to wannan shine haƙƙi akan Allah madaukakin sarki makomaka. To ina ga shi Imam Hussein alaihi salam, wanda shi imami ne. Sai Imam ya ci gaba da cewa: ala wa inna ha'ula'i qad lazimu ta'ata shaytan. Ya ku saurara, haƙiƙa waɗannan mutanen Banu Umayya ke sun lizumci biyayya ga shaitan, wa taraku ta'atar Rahman, sun bar biyayya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa azharul fasada, sun bayyana barda, wa aqalul hududa, sun keta dukkan haddodi na Allah, duk wasu iyakoki, wasta'tharu bil fai'i wa ahallu haram Allah. Wasta'tharu bil fai'i, suka mamaye dukkan wani fai'i wanda yake haƙƙi ne na Allah da manzansa da a'imma, suka mamaye shi, sannan kuma suka halatta abin da Allah ya haramta, wa harramu halalahu, suka haramta halal ɗin shi. Wa ana ahaqqu man gayyara, kuma ni ne mafi cancanta wanda zai canza wannan al'amari. Wannan shine ainihin wani yanki na huɗu da Imam Hussein alaihi salam yayi a filin Karbala a gaban waɗannan jami'in mutane waɗanda su ne suka rubuta mashi saƙo zuwa gare shi cewa ya taho, ya taho, za su taimake shi domin ainihin wato kiyaye alfarma ta musulunci. To muka kalli wannan huɗu ba za mu ga cewa manyan manyan asbab ɗin da suka sanya Imam Hussein ya wannan sauran su ne wannan keta alfarma da aka yi ma addinin musulunci. Wannan shine na farko. Kuma wa ainihin idan muka koma ga tarihi muka ga abubuwan da suka afku a wancan lokacin na ainihin ƙoƙarin binne shi musuluncin ma baki ɗaya, to za mu ga cewa tabbas waɗannan abubuwa su ne suka riƙa gudana a wannan lokacin. In za mu tuna lokacin da Imam Hassan alaihi salam ya yi sulhu da Muawiya a bisa wasu sharuɗa cewa Muawiya zai ci gaba da ainihin tafiyar da mulki, amma bisa waɗannan sharuɗa, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba, za a yi kaza, za a yi kaza. Lafiya lau Muawiya ya karɓi wannan sharuɗa, amma bayan ya koma gida ne yayi sai yake cewa dama abin da muke so shine mulkin ya zo hannunmu, kuma ya zo. Sannan kuma shi wannan addinin ba za mu ƙyale shi ba sai mun binne shi. Yake cewa illa dafnan dafna, ba za mu ƙyale wannan addinin ba sai mun binne shi. Kuma abin da suka kamo hanya suna yi kenan, saboda duk wani abin da ake kira da sha'airullah sai da suka yi ƙoƙari suka ga cewa wannan abin ainihin sun nemi danne shi. A cikin wannan hadisi ainihin wanda ya zo a cikin Musnad Ahmad, kuma hadisi ne sahihi wanda Albani ya inganta shi, ya arwato daga Sa'id bin Jubair qal, yake cewa kuntu ma Ibn Abbas bi Arafat, na kasance tare da Ibnu Abbas a filin Arfa. Faqala, sai ya ce, ma liya la asma'un nasa yulabbun, me ya sanya ban ji mutane suna irin talbiya ɗin nan ta labbaik Allahumma labbaik wanda aka san aikin hajji da ita, me yasa ban ji mutane na yi ba? Qultu, sai ni kuma na ce ma Abbas, shi Sa'id ke ce ma Abbas, ya khafuna min Muawiya, suna tsoron Muawiya. Wato hatta talbiya ta labbaik Allahumma labbaik a wancan lokacin mutane na tsoron bayyana labbaik Allahumma labbaik saboda wa? Saboda Muawiya. Idan ka har amsa kiran Allah madaukakin sarki zai zama abin tsoron bayyanawa, to fa ma baluka bisa irin me kake tsammani game da sauran al'amuran da suka shafi addini waɗanda suka fi wannan haɗari? Sai ce fakara Ibn Abbas min fusatihi, sai Ibn Abbas ya fito daga tantin shi, faqala, sai ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik fa innahum qad taraku sunna min bugdi Aliyya.
Sai ya yi talbiyar, sannan ya ce haƙiƙa waɗannan mutanen sun bar sunna saboda ni, saboda ƙiyayyarsu da Imam Ali alaihi salam. Wannan Abbas yake faɗi. Wannan misali na farko kenan. Misali na biyu ainihin da za mu gani wanda ya zo a cikin Sahih Muslim, a Mu'awiya ne da kan shi ya tarbi Sa'ad bin Abi Waqas. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, Kitabu Fada'il Sahaba, babu min fada'il Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Wato a cikin Kitabu Fada'il Sahaba, a babun falala Ali bin Abi Talib, ainihin wannan hadisi ya zo. Mu'awiya ya haɗu da ainihin Amir bin Sa'ad bin Abi Waqas. Shi afwan, Amir bin Sa'ad bin Abi Waqas shine ya rawaito hadisin an abihi, daga baban shi. Qala, shi baban nashi wato Sa'ad bin Abi Waqas yake cewa amara Muawiya ibn Abi Sufyan Sa'dan. Muawiya bin Abi Sufyan ya umarci Sa'ad, shi Sa'ad bin Abi Waqas kenan. Fa qala, ya ce mashi: ma mana'aka an tasubba Abu Turab? Me ya hana ka ka riƙa zagin Abu Turab? Faƙala, sai shi Sa'ad yake cewa amma ma zakartu salasan qala hunna lahu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Amma duk sadda na tuna, ma'ana yanzu zai faɗi dalilin da yasa shi bai zagin Imam Ali alaihi salam. Wannan yana nuna ma cewa shi Muawiya ya ma ɗauka cewa yanzu sunna ce shahararriya sananniya cewa zagin Imam Ali ya zama mushtahir, har ya zama ta yadda yanzu abun mamaki ne a samu wani mutum a ce gashi shi bai zagin Imam Ali alaihi salam. Shi ne sa'ad yake ce mai in na tuna abubuwa uku da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma Imam Ali, falan asubbahu, ba zan taɓa zagin shi ba. La an takuna li wahidatun minhunna ahabbu ilayya min humurin ni'am. A ce na samu falala ɗaya daga cikin waɗannan falalolin guda uku da nake tuna cewa manzon Allah ya faɗe su akan kunne na, in samu ɗaya ya fiye min jajayen raƙuma, wanda ainihin jajayen raƙuma a wancan zamanin su ne mafiya ainihin girman arziki na Larabawa. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu lahu. Sa'ad ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ce ma Imam Ali, khallafahu fi ba'd maghazihi, yayin da ya bar Imam Ali a gida a cikin wasu ba'adin yaƙoƙa da shi manzo Allah ya fita, sai ya bar Imam Ali a gida. Fa qala lahu Ali, sai Imam Ali yake ce mashi: ya Rasulullah, khallaftani ma'a nisa'i was-sibyan, shin zaka banni tare da mata da yara ne? Faƙala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Shin ba za ka so, ba za ka yadda ka kasance matsayinka a wurina kamar matsayin Haruna ne a wurin Musa ba? Wanda kowa ya san matsayin Haruna a wurin Musa shine khalifan shi, saboda ainihin Annabi Musa yake ce mashi: uklufni fi qaumi, ka khalifance ni a cikin al'umma. Amma da wannan matsayin na Imamu Ali alaihi salam aka sunnanta zagin shi, sunnar da ta yi ƙarfin da har ake mamakin kai me yasa baka zagin Imamu Ali alaihi salam. Wannan misali kenan. Misali na uku, wanda shine na ƙarshe daga cikin misalan da zamu buga na irin yadda suka juya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine cewa sunna ce ta manzon Allah in za a yi sallan Idi yakan yi khutba, kuma khutban nan yakan batta sai an gama sallah sannan ya yi ta. Amma wannan hadisi wanda aka rawaito shi a cikin Bukhari, ana Abi Sa'id al-Khudri qala, yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yakhruju yawm al-fitr wal adha ila al-musalla, yana fitowa ranar idin ƙaramin sallah da idin babbar sallah zuwa wurin sallar shi. Fa awwalu shay'in yabda'u bihi as-salat, farkon abin da manzo Allah ke farawa da shi shine sallah. Thumma yansarifu wa yaqumu muqabilan nas, sannan ya miƙe ya juya ya kalli mutane. Wan nasu julusun ala sufufihim, su kuma mutane suna zaune akan sahunsu. Fa ya'iduhum wa yusihim wa ya'muruhum, ya musu wa'azi, ya musu wasiya, ya musu umarni da kyakkyawa. Fa in kana yuridu an yaqta'a ba'san qata'ahu aw ya'mura bi shay'in amara bihi. A wannan yana nuna cewa duk abin da manzo Allah ke so ya isar musu, in zai ba da wani sako ne ko zai yi umarni da wani abu ne, to a wannan wurin ne manzo Allah yake isarwa. Thumma yansarif, sannan sai manzo Allah ya koma gida. Qala Abu Sa'id, sai Abu Sa'id shi wanda ya rawaito hadisin kenan, sai ya ce Falam yazalin nasu ala zalika hatta kharajtu ma'a Marwan. Mutane ba su gushe ba akan wannan sunna, ana ta tafiya akan ta har sai da na fito sallar Idi tare da Marwan, wa huwa amirul Madina, lokacin shine gwamnan Madina, fi adha aw fitrin, ainihin a cikin wata sallah, in ma ta zama karamar sallah ce ko ta zama babbar sallah ce. Falamma atainal musalla, lokacin da muka zo wurin sallah, ya kasance ya kamata a ce shi Marwan ya yi irin yadda manzon Allah ke yi, ya fara yin sallah da mutane sannan sai ya waiwayo ya masa ba. Amma lokacin da muka zo, me ya faru? Ya ce falamma atainal musalla idza minbarun banahu Kasiru ibn Salt. Ainihin lokacin da muka zo wurin sallah sai muka ga wani mumbari wanda ainihin Kasir bin Salt ya gina shi. Fa idza Marwan yuridu an yartaqiyahu, kawai sai na ga Marwan na ta ƙoƙari ya hawo mumbarin nan qabla an yusalli, tun kafin ya mutane sallah. Fajazabtu bi thawbihi, sai na fusgo kayan shi. Fajazabani, sai ya hisge ni shi ma. Fartafa fa qadaba qabla salat, sai kawai ya haye mumbari ya yi huɗu bashi tun kafin ya sallah. Wannan sabanin yadda manzon Allah yake. Fa qultu lahu, sai na ce mashi: gayyartum wallahi, wallahi kun canza. Faqala Aba Sa'id, faqala afwan, sai Marwan ya ce: Aba Sa'id, ya kai Aba Sa'id, kad zahaba ma ta'lam, abinda ka riga ka sani na sunnan manzon Allah ya riga ya wuce. Ma'ana yanzu an dina yayin shi, ba shi ake ba, irin wancan wanda ka sani a zamanin manzon Allah ake yi. Fa qultu, sai ni kuma na ce: ma a'lamu wallahi khairun mimma la a'lam, abinda na sanin nan na zamanin manzon Allah wallahi ya fi alkhairi akan abinda ni na sani. Fa qala, sai ce: inna nasa lam yakunu yajlisuna lana ba'da salati faja'altuha qabla salati. Sai Marwan yake so zai faɗi dalilin da ya sanya ba zai yi huɗu ba bayan sallah ba, sai ce ai mutane ba za su tsaya su saurare mu ba, inda an gama sallah tafiyar su za su. Saboda haka sai na ɗauko huduban nan na kawo da farkon sallah maimakon ga yadda ake yin ta a ƙarshen sallah. Duka idan muka kalli wannan abubuwa, za mu ga cewa sun isa su nuna mana cewa ainihin wato an kama hanya ta binne sunnan manzan rahma sallallahu alaihi wa sallam. To ya cancanta Imam Hussein alaihi salam ya miƙe ya yunƙura domin dawo da wannan ainihin sunna ta manzan Allah da ake nema a binne ta, ko bai cancanta ba a matsayin shi na ɗaya daga cikin jikokin manzan Allah, ɗaya daga cikin wakilan manzan Allah na wannan zamanin, kamar yadda hadisai suka tabbatar? Da ba za mu fahimci cewa muhimman abubuwan da ainihin Imam Husaini ya tada wannan saura saboda su za su kasance kamar guda takwas haka. Za mu faɗe su ko da kau a jimlace ne. Na farko akwai abin da ake cewa fasadul Hakim wa inhirafu jihazil hukuma. Shi wannan shugaba da yake mulki ya zama fasid, mana banna yake yaɗa. Sannan kuma ita kanta hukumar ta riga ta karkace, ta zama wani abu daban. Na ɗaya shine fasadul Hakim wa inhirafu jihazil hukuma, shine shi wanda yake mulkin ya riga ya zama fasid, sannan kuma ita kanta hukumar ta riga ta lalace. Sannan kuma shi imam na biyu shine yana da ainihin mas'uliyya ta ainihin ya tashi domin ya kawo gyara, saboda dama haƙƙin su ne aka an shi shine mas'uliyatul Imam tijahal umma, cewa shi imam mas'uli ne na shari'a al'umma, saboda haka dole ne ya miƙe domin ya ceto wannan al'umma. Sannan na uku daga cikin muhimman dalilan da suka sanya Imam alaihi salam ya wannan sauran shine al-istijaba li ra'ayi al-jamahir ath-tha'ira, shine amsa ra'ayin su jamhur na al'umma waɗanda suka riƙa rubuto mashi wasiƙu cewa ya taho, ya taho. To kuma a matsayin shi na mas'uli, idan har al'umma ta haɗu akan neman gyara, to wajibi ne gare shi domin ya amsa wannan ainihin kira nasu. Na huɗu shine muhawalatu irgamihi ala dhulli wal musawat, ƙoƙarin da aka riƙa yi na cewa shi Imam Hussein sai an tirsasa shi ya ainihin kaskantar da kanshi, ya yi biyayya ga mutum kamar irin Yazid, wanda ainihin wannan abu ne wanda ba zai yiwu a ga irin Imam Hussein alaihi salam ba. Shi sanya Imam Hussein alaihi salam yake cewa: la aral mauta illa sa'adatan wal hayata ma'a zalimin illa hurma. Ba ni ganin cewa mutuwa saboda na ƙi biyayya ga Yazid face wata sa'ada ce da farin ciki da dacewa, amma rayuwa da azzalumai wannan kaskanci.
Kuma rayuwa ce wadda ba abin da za a fuskanta a cikinta na jin daɗi. Sannan na biyar daga cikin abubuwan da suka sanya Imam Hussein alaihi salam ya wannan saura, akwai abin da ake cewa al-gadrul umawi wa taqdid li qatl, cewa akwai ƙoƙarin yin gadar makirci domin shi Imam Hussein ya zama cewa an kashe shi. To saboda haka wajibi ne ya fita ainihin ya yi wannan saura, saboda da zaman shi da rashin zaman shi duka already za su riga su kashe shi ne, sun riga sun shirya wannan. Shi ya sanya Imam Hussein alaihi salam yake ce ma Ja'far bin Sulaiman ad-Dab'i lokacin da yake ƙoƙarin ya hana shi fita, me Imam Hussein yake ce mashi? Ya ce: "Wallahi la yad'uni hatta yastakhriju hadhihi al-ulqa." Wallahi ba za su ƙyale ni ba har sai sun fiddo da wannan ulka ɗin, ma'ana zuciyar shi, min jawfi, sai sun fiddo ta daga cikin cikin shi. Na shida shine intisharu zulmi wa fuqdan al-amn, yaduwar zalunci da kuma ainihin rashin aminci da rayuwar zubar da jini da ake ciki a wannan lokacin. Ainihin har ta kai ga shi Muawiya yake gaya ma Imam Hussein kafin mutuwar shi, Muawiya yake ce mai: "Ya Aba Abdullahi, kai baban Abdullahi." Wa Muawiya ne yake gaya ma Imam Hussein wannan, yake ce mai: "Alimta anna qatalna shi'ata abika, ka san cewa mun kashe yan shi'ar babanka. Fa hannatnahum, muka yi musu tahnidi, wa kaffannahum, muka musu likafani, wa sallaina alaihim, muka musu sallah, wa dafannahum, muka rufe su." Wannan ainihin wato yana daga cikin muhimman dalilai. Na huɗu, na bakwai shine tashwihul qiyam al-islamiyya wa mahwi dhikr ahli bait, ƙoƙarin bata sura ta musulunci da kuma shafe ambatan Ahlul Bait alaihi salam, wanda shi ma wannan ya taka rawa ƙwarar gaske a wancan lokacin na ganin cewa Imam Hussein ya miƙe, domin ƙirƙiran hadisai na ƙarya da khurafat a wannan lokacin da amfani da sunan addini domin ci gaba da mulkan mutane da zalunci. To wannan ma yana cikin ainihin abubuwan da suka sanya Imam Hussein ya miƙe. Abu na takwas wanda yana daga ciki shine cewa al-istijabatu li amrillahi wa rasulihi, shine cewa babban abin da ya sanya Imam Hussein ya wannan saura shine amsa umarnin Allah madaukakin sarki da manzonsa, wanda ainihin in muka kalla cikin can a magana da wato Imam Hussein alaihi salam yake yi, to wajibi ne ga Imam Hussein ya amsa. Akwai magana da Imam Hussein yake yi ta cewa manzon Allah ce wanda ya ga sultani ja'iri da sauransu, to kun ga wajibi ne Imam Hussein ya amsa wannan kira. Kazalika akwai umarni khas daga manzon rahma sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga Imam Hussein, inda yake cewa: "Amarani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi amrin wa ana madin lahu." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarce ni da wani al'amari, kuma ni zan je in cika wannan al'amarin. Wannan yana gaya ma mutanen da suke ƙoƙarin su hana shi zuwa Iraq. Wannan su ne muhimman abubuwan da ainihin suka sanya Imam Hussein alaihi salam ya yi saura, ƙari akan maganar da yake yi ta cewa wa inni lam akhruj asharan wala baqran wala mufsidan wala zaliman, wa innama kharajtu li talab al-islahi fi ummati jaddi, wa innama kharajtu li talab al-islahi fi ummati jaddi. Na fito ne domin neman gyara ainihin a cikin al'ummar kakana. Imam Hussein ya ce: "Uridu an amura bil ma'ruf wa anha anil munkar." Ina so in yi umarni da kyakkyawa, in yi hani da mummuna, wa asira bi sirati jaddi, kuma ina so in tafi akan siran kakana manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa abi Ali ibn Abi Talib, kuma da babana Ali ibn Abi Talib. Faman qabilani bi qabulil haqqi fallahu aula bil haqq. Duk wanda ya karɓe ni karɓa ta gaskiya, to Allah shi ya fi cancanta da gaskiya. Wa man raddani, wa man radda alayya هذا أصبر حتى يقضي الله بيني وبين القوم بالحق وهو خير الحاكمين. Duk wanda kuma ya maido mun ainihin wannan ƙadiyya ta wa, ma'ana bai karɓe ta ba, bai goya mun baya ba, bai taimake ni ba, to zan yi haƙuri kuma zan maida ma Allah ta'ala al'amari, kuma shine khairul hakimin. Sallallahu alaika ya Abu Abdullah wa ala al-arwah allati halat bi fina'ik. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muminai, ku zo mu taya Zara jaje. An kashe Husaini, gashi can Sahara. Hussein. Muminai, ku zo mu taya Zara jaje.